Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 16 da kuma mita 19 ko a shafinmu na intanet bbchausa.com da manhajar TuneIn a BBC Hausa. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kun wayi gari lafiya. A cikin shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da kuma Chadi, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce ƙasarsa za ta janye tallafin soji da take baiwa Mali idan ta rungumi tsatsauran ra'ayin musulunci. Dubban 'yan Brazil ne kuma suka cika tituna domin bore kan yadda shugaba Jair Bolsonaro ya tunkari yaƙi da annobar corona. Yayin da kuma wasu 'yan Najeriya ke ganin raba ƙasar ne kawai mafita ga matsalolin da take fuskanta. Wata ƙungiyar farar hula ta ce akwai wata hanyar ta daban.
Ba za mu zo mu ce ana so a cire Najeriya zama ba, hali ne muka ce mu canja sabo hali na Najeriya wanda ya kamata, saboda duk shugabanninmu wanda suka fara wannan daga Tafawa Balewa a Awolowo ba su gasa Najeriya da bindiga ba.
Muna ɗauke da ƙarin bayani, sannan kuma muna ɗauke da kashi na biyu na shiri na musamman kan tafiyar ciranin adarawan jamhuriyar Nijar a ƙasashen duniya.
Eh to, mahi yawa dai mutane masu hita daga nan Tawa, ka gani ƙasa wadda za ta ɗaukar mutunan Tawa wurin neman kuɗi ta farko ita ce Libya, sannan ta bi ka sa Cote d'Ivoire, sannan sauran ƙasashe gaban.
Amma za mu fara da labaran duniya. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya yi gargaɗin cewa ƙasarsa za ta janye dakarun da take baiwa ƙasar Mali matuƙar ta rungumi tsatsauran ra'ayin addinin Musulunci.
President Macron's comments came in a newspaper interview at the end of an African visit.
Wakilin BBC ya ce kalaman na Mr. Macron an wallafa shi ne a wata mujalla ƙarshen ziyarar da ya kai Afirka. Ya kuma yi gargaɗi kan halin da ake ciki da kuma yadda kaifin kishin Islama ke ƙara yaɗuwa a yankin Sahel, musamman ma dai a ƙasashen Mali da kuma Chadi. Faransa na da sojoji 5,000 a yankin Sahel waɗanda ke ayyukan tabbatar da zaman lafiya da kuma yaƙi da 'yan ta'adda da kuma suka addabi yankin. Da yake magana akan Mali wadda a makon da ya wuce aka yi juyin mulki na biyu cikin watanni 9. Macron ya ce ya shaida shugabannin yankin cewa Faransa ba za ta taɓa taimakan duk wata ƙasa da take yi wa wato mulkin demokuraɗiyya hawan ƙawara ba. Kalaman na Mr. Macron na zuwa ne gabanin taron gaggawa da shugabannin yammacin Afirka suka kira a birnin Accra na ƙasar Ghana. Sun kuma gayyaci jagoran juyin mulkin ƙasar Mali Colonel Assimi Goita domin tattauna kan halin da ƙasarsa ke ciki. A makon da ya wuce ne dai Gotan ya ba da umarnin tsare shugaban gwamnatin riko Bah Ndaw da kuma firaministan Malin, ya kuma ayyana kanshi a matsayin shugaban ƙasa. Sai dai a ranar Alhamis aka saki mutanen biyu bayan sun rubuta takardar ajiye aiki. Ma'aikatar yaɗa labaran Ghana ta ce halin da Mali ke ciki zai dagula lamuran yaƙin da ake yi da ta'addanci a yankin. Sannan kuma ƙungiyar ECOWAS ta sanya Malin takunkumi tun a watan Agustan bara da Assimi Goita ya jagoranci juyin mulkin da ya hamɓarar da gwamnatin zababben shugaban ƙasa wato Ibrahim Boubacar Keita. Amma daga bisani an ɗage takunkumin bayan cimma yarjejeniyar mai da ƙasar kan turbar demokuraɗiyya. Dubun dubatar 'yan Brazil ne suka cika titunan manyan biranen ƙasar domin yin zanga-zangar buƙatar a tsige shugaba Jair Bolsonaro daga mukaminsa kan halin ko in kula da ya nuna akan barkewar annobar cutar corona a ƙasar. Brazil ce dai ƙasa ta biyu a duniya mai yawan waɗanda cutar corona ɗin ta yi ajali.
President Bolsonaro's popularity has plummeted during the pandemic, which has killed almost
Wakilar BBC ta ce farin jinin shugaba Jair Bolsonaro ya ragu ne a lokacin da cutar corona ta ɓarke, wadda a yanzu kusan mutum 500,000 suka mutu a ƙasar. Tun da fara kuma Bolsonaro ya ƙi sanya dokar kulle, inda ya ce za ta shafi ayyukan yi da tattalin arziki. Dabban masu zanga-zangar ne kuma suka cika tsakiyar babban birnin ƙasar Sao Paulo. Babu ta inda za a wuce. Wannan ne kuma karan farko da aka yi boran na ƙin jinin gwamnatin Bolsonaro, wadda ita ce mafi girma tun bayan barkewar annobar corona a Brazil. To masu sauraro, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Sojojin Colombia sun fara ɗaukar tsatsauran matakan tsaro domin dawo da doka da oda a birnin Cali na uku mafi girma a ƙasar, wanda ya zama cibiyar zanga-zangar ƙin jinin gwamnati da ake yi da kuma mutum 10 suka mutu. Rahotanni sun bayyana cewa wasu daga cikin titunan birnin sun yi fayau tun bayan sanarwar da shugaba Ivan Duque ya yi na umartar sojoji su shiga lamarin, ya kuma buƙaci su yi hakan a yankuna uku na Colombia.
As these protests enter their second month, they're no longer about a single specific issue.
To sai dai kuma wakilin BBC ya ce yayin da aka shiga wata na biyu da fara gagarumar zanga-zangar, sai dai kuma babu wani takamaiman abin da 'yan ƙasar suka buƙata.
An faro ta ne daga batun matsin tattalin arziki. Mutanen da suke zaune a yankin marasa galihu na Rabbana ka wadata mu na ganin gwamnati ba ta hoɓɓasa domin tallafa musu. A birnin Bogota, masu boron sun sha wato alwashin sake mamaye tituna a yau Lahadi domin nuna rashin amincewa da cin zarafin da ake zargin 'yan sanda da aikatawa. To, ƙarshen labaran duniyar kenan. To madalla, bari mu faro rahotannin namu daga Vietnam, inda ministan kiwon lafiyar ƙasar ya sanar da cewa ƙasar ta gano wani sabon nau'in ƙwayar cutar corona. Ministan ya ce bincike ya tabbatar da cewa wannan sabon nau'in na ɗauke da samfurin ƙwayar cutar wadda a halin yanzu ke barna a ƙasashen wato a ƙasar India da kuma nau'in da aka gano a Burtaniya mai saurin yaɗuwa, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto da Sani Aliyu ya haɗa mana.
Ƙasashen duniya da dama sun daɗe suna yabawa Vietnam saboda yadda ta ɗauki matakan daƙile yaɗuwar annobar corona. Matakai kamar hana jiragen sama da doɗe hanyoyin shige da fice na ƙasar da kuma ƙaƙabawa 'yan ƙasar dogayen matakan kulle da ta yi. Mutum 47 ne kawai suka mutu a sanadiyar annobar. Sai dai ƙasar ta fara fuskantar ƙalubale na ƙaruwar masu kamuwa da cutar ta corona, inda cikin wata guda kawai aka samu masu ɗauke da cutar sun ninka dukkan alƙaluman da ake da su tun farkon bayyana ƙwayar cutar a ƙasar. Ma'aikatar lafiya ta ƙasar ta ce wani sabon nau'in ƙwayar cutar na yaɗuwa cikin hanzari, gashi kuma kashi 1 cikin 100 na 'yan ƙasar ne kawai aka yi wa allurar rigakafi. Wannan sabuwar ƙwayar cutar na ɗauke da nau'ikan ƙwayoyin cutar corona ne mafi hatsari da saurin yaɗuwa, waɗanda halin yanzu ke barna a Indiya da Birtaniya. Alƙalma sun tabbatar kusan mutum 3,600 ne suka kamu da ƙwayar cutar a cikin kusan rabin lardunan ƙasar ta Vietnam daga watan Afrilu zuwa yanzu.
A gaida Sani Aliyu da rahoton da ya haɗa mana. To, muna kawo muku waɗannan rahotannin ne fa daga nan sashen Hausa na BBC. Idan shirin namu ya nufi nahiyar Afirka, a jamhuriyar Nijar, jihar Diffa mai iyaka da jihar Borno Najeriya na ɗaya daga cikin jihohin ƙasar da ke fuskantar hare-haren 'yan ta'adda. A halin yanzu jihar Diffa ta cika da ɗaruruwan 'yan gudun hijira da suka fito daga Najeriya. Isa Lamin shine gwamnan jihar ta Difa. A makon da ya gabata ya halarci taron ƙungiyar ƙasashen yankin tafkin Chadi wanda aka gudanar a Abuja, babban birnin Najeriya. Kuma Abdu Halilu ya tattauna da shi game da yanayin da ake ciki a wannan yanki.
To, yanayin kwanciyar hankali sai haƙuri, tunda ka san wahalolin na sun jima. Yanzu muna cikin shekara na shida da muna cikin tashi hankali. Kuma akwai gudun hijira na Nigeria wanda suka zo cikin jihar Diffa, akwai mutanen Niger kuma wanda suka bari garuruwan suka zo kusa da Difa. Tun da wajen kusan 200,000 da yara da mata sun taru wuri guda.
Su a nan 'yan gudun hijira, yaya kuke da su?
A muna nan tare cikin wahala, mu duka wahala mu guda ne, kuma 'yan uwanmu ne. Ka san mutane na Borno yawanci su na Borno ne, to iyaka da Borno ba wuce kilo 10 ma. To kenan duka 'yan uwa ne, mun san juna kuma muna nan tare. Abinda muna da ci na ko ci ko na sha sai mu raba mu zamana haka. To muna nan tare haka nan yanzu shekara 6. Akwai diyawa dai wanda suna so su koma gida. To yanzu bisa wannan muna magana da gwamna na Borno, to da ashiyar, in Allah ya sa wanda suna so su koma suna iya su koma. To bisa wannan ne muna yake har da namu na Niger wanda suna so su koma garuruwansu, muna da niyya mu maida su tunda wahala ya yawa wurin da suke.
To kamar su wa'anda suka hita daga Najeriya da sauran wa'anda suka baro ƙauyuka, yaya maganan makaranta ta 'ya'yansu?
To yanzu da inda suke ana yin bakin gwalgwado suna yin karatu, wanda ko ina an buɗe makarantu. Amma ka san in babu kwanciyar hankali, mutum kana kokowa ka samu kwanciyar hankali, ka samu abin da ka ci, to harka lokal wannan bayan yanzu dai ana yin ƙoƙari, amma ba ce duka yara wanda sun kai shekara na zuwa lekol duka suna yi lekol, ba ci haka nan. Akwai dai wanda suna yin lekol, amma yanzu harkan lekol sai dai kwanciyar hankali ya zo ne ya kamata a yi magana shi daidai.
Kamar can a baya ana samun hare-hare da dama, yanzu ana iya ce abin ya yi sauƙi ko ci gaba da yake?
Alhamdulillah, sai a ce dai ana soki, ya yi da soki, ya yi da soki.
Kamar zuwa yanzu wani irin matakai ake ci gaba da ɗauka ganin cewa an samu kwanciyar hankali dundundun a wannan yanki na Difa?
To matakai dai ba ya barci bisa ɗaukan matakai. To har yanzu ana ƙoƙari, tunda yanzu ma ga suna mun zo Abuja, ana yi ƙoƙari abin da ya kamata a yi. Shugabannin mu suna yin lissafi bisa wannan, suna aiki bisa wannan, suna gurgurma bisa wannan, suna ƙoƙari. Insha Allah ran da Allah ya ce abun ya kare, ran nan zai kare.
Su wanga 'yan gudun hijira na Najeriya da suke can, wa'anda kamar ba su son su dawo gida, ya zama su zai kasance a Nijar? Za a musu takardu ne su zamna koko ya za musu?
A ba zancen takardu, gudun hijira ne suka zo saboda akwai tashi hankali. To in abun ya yi sauƙi za su koma gida mana, tunda ka gani wurin da suke ba su da gonaki, ba su da wurin zama, wurin mutane ne suke. To ba yawa zamna kullum bisa wurin mutane, tunda nan zuwa gaba zai kawo matsaloli. To kenan yanzu kowa ya yi haƙuri saboda an samu akwai matsala da yawa. To abun ya jima, in ka ce zaka zamna dindindin kullum, ka gani akwai matsala wuri mana, tunda ka san wajen kusa da Difa babu wuri da yawa. To shine yanzu ana yi haƙuri, amma abun ya yi sauƙi kadan kowa zai koma wurin shi, kowa da kowa, da na Nigeria da na Niger duka kowa zai koma wurin shi.
Kamar zuwa yanzu babu wata matsala da kuke samu wajen zama wa'annan mutane ta tsan ɓangaren zamantakewa da al'umma da ke wurin?
A har yanzu dai ba mu samu matsala ba. Vraiment mutane sun yi ƙoƙari, sun san dai abun Allah ne ya kawo shi, ko kowa ya yi haƙuri, kowa ya yi haƙuri. Wanda aka kama wurin shi, wurin gonan shi, filin shi, akwai cikin birni ma, cikin Difa kamar akwai filayen mutane yanzu shekara 5, 6 wasu suna busan su, amma ba su yi wani tashi hankali ba, ba ya fada tsakanin su ba komi, kowa ya yi haƙuri.
Isa Lamin kenan, gwamnan jihar Diffa a jamhuriyar Nijar. To a Najeriya kuma, gwamnatin jihar Sokoto da ke arewacin ƙasar ta ce an yi wa mutum 411 fyaɗe a cikin shekara guda a jihar. Kwamishinar mata da al'amuran yara Hajiya Kulu Sifawa ta ce yanzu haka suna dakon amincewa da sabbin ƙudurorin da suka gabatar waɗanda za su taimaka wajen shawo kan cin zarafin mata da kare hakkin ƙananan yara a faɗin jihar. Ga dai ƙarin bayanin da cewa Umaima Sani Abdulmumin.
Mun buɗe santa wadda ake ce mana na Khadija Santa, wannan santa waɗanda duk aka yi mai yaɗe, to ana kai su nan, kuma muna da alƙalumman waɗanda duk yaɗe ko cin zarafi, ina nufin luwaɗi da aka yi ma maza wanda aka yi ripotin.
To kamar waɗannan alƙaluma a ƙauyuka aka fi samun su ko birane?
A'a, ko ina ana samun su, ƙauyuka da birane. Mun kafa kwamiti wanda ke diba kuma ya yi bayani na waɗanda aka ci zarafi. Amma dai duka a jiha mun samu 'yan sanda da wasu matsara da masu zaman kansu, mun kakkafa su kowace local government.
Kamar waɗanne irin matakai kuke bi domin tabbatar da cewa masu kawo irin waɗannan ƙorafe-ƙorafe na fyaɗe tabbatar da sahihancin ƙorafin nasu?
A sahihanci ai in aka zo, na ce miki mun kafa santa wadda take wannan santa ɗin, duk yariyar da aka yi ma yaɗe za a zo a tabbatar da cewa an yi mata yaɗe. Sannan a dibi lahiyarta, in za a yi mata ɗinki ne, in za a yi mata kuma za a yi mata bincike a gane ko saboda yaɗin ta samu wasu ciwar wata kamar ƙanjamau, ciwon anta da yankan gishiri. Ai sai an tabbatar su a waɗannan likitocin su za su, kuma muna da lab, free lab, wurin gwaji da ake yi a tabbatar da cewa tabbatar da an yi musu, kuma kyauta ake ma kowa.
To kamar a cikin wannan kaso mutane nawa aka kama ko aka gurfanar da su?
Eh to an gurfanar da mutane da yawa, abubuwa suna kotu, kuma muna bi mu ba su goyon baya zuwa kotu, muna da lauyoyi da masu sa kai waɗanda suke zuwa kotuna.
Akasarin masu wanda suke fuskantar irin wannan fyaɗe sun kan ce ko da sun kawo ƙara an kai abin kotu, daga ƙarshe shari'ar kan shirirince a wasu lokutan. Kamar kowane ɗin matakai kuke ɗauka domin tabbatar da cewa an yi adalci kuma kun bi kadin shari'a?
Mu ba mu muke shari'a ba, masu shari'a daban suke, iyaka dai mu bi kuma mu tabbatar musu cewa za mu bi hakkin matan da yara. Yanzu haka magana da kike mini ina ofis ɗin kwamishinan 'yan sanda kan waɗanda aka ci zarafinsu.
An jima ana kuka da batun fyaɗe musamman a nan yankunan arewacin Najeriya. Shin kamar menene kike ganin matsalar da har yanzu aka gagara samun sauƙi?
An daɗe ana fyaɗe gaskiya, amma yanzu abin da ya sa aka ganin alƙalumman sun yawa don dama ɓoyewa ake. Masu fyaɗe mai yawa na kusa-kusa ne, 'yan uwa, makwabta, waɗanda ake haya da su ga gida su ne suke samun dama suna ci zarafin iya mata. Saboda haka mun canza wani abu da ake ce ma gender policy, an fasin ɗin shi an gama. Yanzu kuma mun yi ana ce mishi domestication, wato mu mai da shi namu dangane da al'ada da muke so da addini da muke so. Mun canza doka ta kariyar yara, mun ƙarfafa hukuncin da ake yi don dama saboda hukuncin ya yi suku na ya rage ba a canza ba. Yanzu mun zauna da malamai da sarakuna da shugabanni da kowa da kowa waɗanda ya kamata ake sun taimaka ɗin. Saboda haka duk waɗannan dokokin suna nan za a sa musu hannu insha Allah. Muna sa ran an sa musu hannu insha Allah abubuwa za su sauƙaƙa.
Hajiya Kulu Sifawa kenan, kwamishinar mata da al'amuran yara a jihar Sokoton Najeriya. To a Sokoton Najeriya da mai a jamhuriyar Nijar, Kamaru da kuma Chadi, ƙarfe 8 ne saura minti 16. 7 kenan saura minti 16 a agogon GMT da Ghana da kuma Saliyo. Badriya Tijjani Kalarawi ke gabatar da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet bbchausa.com, inda za ku iya karanta labarai da dumi su. Za kuma ku iya tattauna akan labaran da muke kawo muku a shafukanmu na sada zumunta da muhawara. To a farkon shirin kun ji cewa shugabannin ƙasashen yammacin Afirka suna ganawa a ƙasar Ghana domin tattauna kan halin da Mali ke ciki. To madalla, yanzu kuma sai filin mu tattauna wanda BBC Media Action Nigeria ke shiryawa.
Shirin mu tattauna.
Ba abun da ya fi damu mu ma kamar matanmu masu juna biyu sun zo aifuwa, ba likitoci a can, ba asibiti, kuma ba wa'anda aka koya musu magana aifuwa.
Tsarin mulkin dimokuraɗiyya tsari ne na mulkar al'umma cikin yin la'akari da ra'ayin ita al'ummar da ake mulka a dangane da ƙoƙarin gabatar da ayyukan ci gaban ita al'ummar. A Najeriya, koya gamsuwar 'yan ƙasa take dangane da wannan 'yanci na miƙa buƙatunsu, musamman na ayyukan inganta rayuwa ma gwamnati, cikin kyakkyawar zaton za ta share musu hawayensu? Idan mu'amala ta haɗa ka da mutane masu buƙata ta musamman, waɗanne irin tambayoyi ya kamata ka kiyaye yi musu? Yau ma kamar kullum, kuna tare da ni Sumayya Ibrahim Yusuf, sai in ce mu kasance tare a cikin shirin. A kwanakin baya cikin shirin mu tattauna akwai wani sashe na musamman da muke kira da suna buƙatar mu, inda shirin kan yi tattaki zuwa jihohi ko ma in ce yankuna da dama a faɗin ƙasar don jin koken al'ummar yankunan, mu kuma miƙa koken nasu zuwa ga shugabanninsu. A yanzu za mu yi abin nan ne da Bahaushe ke cewa waiwaye adon tafiya, inda na ziyarci wani gari da ake kira Bole a jihar Adamawa. Na kuma tattauna da mai jimillar garin, wato basarake kenan, inda kuma ya bayyana min halin da garin nasa ke ciki kan ababen inganta rayuwar al'umma, ga kuma yadda tattaunawar tamu ta kasance. To a daidai wannan lokaci gani tare da al'umman wani gari da ake kira Bole a cikin jihar Adamawa. Kafin a je ga wannan gari akwai babban rafi da sai mutum ya tsallaka. Amma ni dai ban tsallaka ba. To al'umman garin dai sun tsallako, gani da dagacin garin wanda zai gabatar mana da kanshi.
Sunana Abdulmumini mai jimillan Bole a Yola District, Adamawa State.
Yaya za ka bayyana mana adadin jama'an da ke cikin wannan garuruwa naka?
Gaskiya muna da mutane da suka fi 40,000 a cikin wannan garuruka.
Menene matsalar ku a wannan gari naku a yanzu haka?
Na farko, wannan kogin da kike ganin nan, September, October, November ɗin nan kogin cika yake yi.
Bayan an yi yanayi na damina kenan.
Da damina. Wato lokacin da wannan kogin ya cika, ba wanda ya isa ya ƙetare kogin. Kuma gashi bamu da asibiti, bamu da ruwan sha mai tsafta. Akwai makarantar mu ma nan, to akwai malamai amma ba a jujuwa. Mu da muke noma a nan kuma muke kiwo, lokacin da damuna ta kama ba mu isa mu je kasuwa ba, kogin yana hanawa. Ba abun da ya fi damu mu ma kamar matan mu masu juna biyu sun zo aifuwa, ba likitoci a can, ba asibiti, kuma ba wa'anda aka koya musu magana aifuwa. To wannan shine su ne suna cikin manya-manyan damuwanmu.
A cewar mai jimillan garin Bole a jihar Adamawa, samun asibiti a garin na sahun gaba cikin ɗimbin bukatun al'ummar garin. Su kuma a ɓangaren matasa, menene ya fi ci musu tuwo a ƙwarya dangane da bukatan ababen more rayuwa?
Alhamdulillah, sunana Umar Muhammad Misa, ni ne shugaban matasa na wannan mai jimilla. Babban matsalan nan matasa suke fuskanta a nan ya shafi harkan ilimi da kuma kiwon lafiya. Idan aka kawo marasa lafiya a bakin wannan kogi, sai a nemi matasa ne su zamanto suna aikin wannan sheto su hayar da marasa lafiya kogi. Muna roko kamar yadda shi mai jimillan mu ya roka, a samu wannan asibitoci a gyara mana da kuma harkan ilimin mu ya bunƙasa, to sauran wahala tunda muna da lafiyan mu za mu iya yin ƙoƙari ta yadda za mu bunƙasa rayuwarmu.
Salamatu Hamman Adama ita ce shugaban matan Bole. Na tambaye ta, koya za ta kwatanta mana halin da matan Bole ke ciki?
Matan Bole suna cikin damuwa sosai. A Bole bamu da asibiti. In dai mace za ta haifu, sai mun ɗauke ta a wheelbarrow. Shekaran da ya wuce mun samu damuwa. Wata an ɗauke ta a lokacin da za a kai ta haifuwa, kamin ta zo za ta ƙetare kogin, mahaifa ya fita waje. Yaron ya rasu, da kyar muka ceci rai na maman.
To kin ce kukan ɗauko mata a wulbairo, yadda nake ganin girman wannan kogi da yanayin ruwan da zan iya kwatantawa idan aka ce lokaci na damina ne, bana tunanin wulbairo zai iya wucewa ta nan. Yaya kuke yi?
Samarai ne a nan za mu neme su su ɗaga ta sama haka hayar da ita.
Wato a ɗaga matar sama kenan.
Eh.
To ya za ki kwatanta mana nisan asibiti daga wannan kogin?
Akwai nisa sosai, inda yanzu za mu tafi da mashin za mu biya ₦400 kamin mu zo nan. Daga bakin kogin nan zuwa Sagari za mu biya, in mace mai ciki ne za mu ɗauke ta direct, za mu biya ₦100.
Zuwa asibiti.
Eh.
To idan aka ce yanzu menene burin matan Bole a matsayinki na shugabar mata mai magana da yawun bakinsu, me za ki iya ce min?
Abun da dai mu matan Bole muna roko a taimaka mana da asibiti maternity. A gera mana hanyar da ya tashi daga nan zuwa gurin asibitin domin kar mata su yi wahala sosai.
Bayan jin koken al'ummar Bole, ban yi ƙasa a gwiwa ba, na ziyarci daraktan yaɗa labarai da kuma mu'amala da jama'a kuma mai magana da yawun bakin gwamnan jihar Adamawa, wato Solomon Kumangar, inda na bayyana mishi bukatun al'ummar Bole ga kuma abin da ya ce a wancan lokacin.
Ɗaya daga cikin kudurori da shi mai girma gwamnan jihar Adamawa Ahmadu Umaru Fintiri ya zayyana shine raya karkara, musamman irin yankuna na Bole wanda tuni yanzu kun kawo mana irin yanayi da yake addabarsu. Zan baki tabbacin cewa nan ba da jimawa ba za a magance irin kurakurai wadda yake addaban ƙauyuka, musamman irin na Bole a ƙaramin hukumar Yola ta Kudu.
Rukuni daban-daban na al'ummar garin Bolen jihar Adamawa. Kusan shekara guda kenan da na kai wannan ziyarar. An ci daminan bara, ga ta bana ma ta yi sallama, sai dai kash. Har izuwa yanzu babu wani sauyi ko ci gaba da al'ummar garin Bole suka gani dangane da matsalarsu, duk da alkawarin da gwamnatin jihar Adamawa ta ɗauka a wancan lokacin. Idan al'umma suka tsinci kansu cikin irin wannan yanayi, me kuke ganin ya kamata su yi wajen samarwa da kansu mafita? Ku turo mana ta lambar mu 08121228228. Sannan za ku iya ziyartar shafinmu na Facebook mai suna BBC Media Action Arewa domin ci gaba da mu'amala.
Daɗin kalma na zance, na so ka sahibi babu yaudara.
Duboni ƙauna a garin ta yi rakasa, ƙauna ta yi mun ƙarfi tafki da zurfi. Ke ce a yau zuciya ke ta marmari, kallo na soki ya mun zan ji daɗi.
Kai ne ke sanya ni tunani a kullum, gwarzona mai sada zumunci a kullum. Wallahi kai zuciyata take jira, ƙaunar ka ta sanya ƙwalla da kuka. Masoyi na haske, na ganta na da haske.
Rukayya Bello wata matashiya ce da ke ɗauke da lalurar ido, ma'ana ba ta gani, kuma ɗaliba ce a jami'ar Jos. Ta bayyana mana hanyoyin da za a iya bi wajen isar da saƙo wa mutane masu buƙata ta musamman kamar haka.
Kamar mu masu lalura na rashin gani, in ana son a wayar mana da kai, to za a faɗa a gidan rediyo, a yi ta irin sanarwa haka a faɗa. Mu da muke da lalurar rashin gani, in muka ji rediyo za mu fahimci me ake ciki. Muna da littattafan mu wanda ake ce musu braille book, duk abin da yake akwai, kamar mu wanda muka yi karatu kenan, to mu za mu iya karantawa kuma za mu san menene ake yi a cikin ƙasa. To na jin shi kuma muna da kungiyoyi kuma suna da shugabanninsu, wanda idan aka zo aka samu shugabannin aka gaya musu aka ce ga abin da ake ciki, shugabannin nan za su kira su na ƙasa da su ɗin su sanar da su. Su kuma marasa ji, kin ga ya kamata in dai za a wayar musu da kai a samu wanda ya iya sign language, wanda shi zai rinka musu signing. To daga ya musu signing ɗin su za su san menene ake yi. To kin gani daga nan an samu ci gaba kenan.
Ina sauraron shirin Mu Tattauna.
Abin sauraro na.
Kamar yadda kuka ji a farkon shirin, za mu ji irin tambayoyin da ya kamata mutum ya kiyaye idan mu'amala ta haɗa shi da mutane masu buƙata ta musamman cikin wani sabon shirinmu mai suna Kiyayewa.
To, Maryam, ina muka ɗau tafiya yau?
Liman, kiyayewa yana nufin abin da za mu kiyaye ko wurin ci, abin da za mu faɗa ko abin da za mu yi.
To, kamar yadda kuka ji wacce nan kyakkyawar budurwa da take abokin tafiya na cikin shirin yau ta ce, kuma abin da za mu tattauna a yau ya danganci iri tambayoyin da akan iya yi wa wanda suke da laruran ido wanda kuma ya kamata a kiyaye.
To, bari na fara da kai, a matsayinka na mai laluran ido, shin ko akwai wani tambayan da aka taɓa maka wanda baka ji daɗin shi ba kwata-kwata?
Kwarai, kin dai ga kama da na fara da na ce ina tare da kyakkyawar budurwa a cikin shirin. To wani yana iya tambaya da cewa to kuma baya ganin gari ya san da cewa ita kyakkyawa ce. To kin ga wannan tambaya mai ma'ana ne. To amma kuma wanda bai dace ba, wanda aka taba yi man wanda ban ji daɗin shi ba, wanda ya ci man rai sosai.
Oh.
Kin san irin matan nan masu zaƙi murya irin naki. Na ji wata tana da wannan zaƙi murya nike ce kai ina ma dai zan iya magana da wacce shine wani ya tasa yake ce man wai a'a ashe har kuma kuna shawa.
To, na ɗauka kamar ni kaɗai ce ake min wannan tambayan. Akwai wata ma wanda ta ce, Maryam, kin ga ke mace ce, to yanzu idan kika yi aure ya zaki da yaranki?
To me take nufi kuma da wato ya zaki da yara?
Liman, ka san mu mata gurin ɗawainiya da yara, ba su abinci, musu wanka da sauran hidima, ka san mu mata aka sani da wannan. Ina gani irin wannan ɗawainiyan take nufi.
Wannan kuma akwai shi. To Maryam, abinda kuma mutane ba su gane ba shine idan Allah ya hana ka wannan baiwan, akwai wani baiwan da kuma zai baka wanda zai ƙarfafa wannan wanda ka rasa, ko ba haka ba?
Sosai. Ai duk da ba ma gani, muna jin abun da mai gani zai iya ji.
Maryam, haka take. To ire-ire wayannan tambayoyi ne sukan zafafa ma mutum rai wani lokaci, sai ka ga har mutum ya so ya yi abin da ba shi ba. Saboda haka da muke ce da jama'a a ringa kiyayewa.
Za ku iya ziyartar shafinmu na dandalin zumunta wato BBC Media Action Arewa domin kallon bidiyon shirye-shiryenmu, ciki kuwa har da na kiyayewa.
Mu tattauna.
A cikin shirin a yau mun ji cewa amfani da abin rubutu waɗanda masu lalurar gani za su iya karantawa da kuma faɗakarwa ta hanyar yin alama, sai kuma sanar da wakilan mutane masu buƙata ta musamman hanyoyi ne da za a iya bi wajen isar da saƙo wa mutane masu buƙata ta musamman ɗin, ta bakin Rukayya Bello. Mun kuma ji irin tambayoyin da ya kamata a kiyaye yi wa mutane masu buƙata ta musamman ɗin cikin shirinmu na kiyayewa. Da haka shirin ya zo ƙarshe, Sumayya Ibrahim Yusuf ke cewa mu sake kasancewa tare mako mai zuwa.
Mu tattauna shiri ne na BBC Media Action Nigeria.
To a gaida Sumayya Ibrahim Yusuf da tawagar filin Mu Tattauna na BBC Media Action Nigeria. Kafin mai sallama masu sauraro, idan kuka je shafinmu na intanet mun wallafa muku labarin da muka waiwaye kan naɗa sabon shugaban sojin Najeriya da kuma bikin abaya da aka yi. Sannan kuma ana zanga-zangar ƙin jinin shugaban Brazil a birane 200. Sannan kuma menene Clubhouse kuma ta yaya ake shiga, da fatan za ku je ku karanta. Akwai kuma labarin wasanni da muka wallafa Ronaldo zai koma Manchester United da kuma yadda Liberia ta biya dala 71,000 kan maganin cutar corona na bogi, da kuma labarin da muka wallafa akan an saki ɗaliban jami'ar Greenfield da ma'aikatan makarantar. Baki ɗaya ƙarshen shirin kenan wanda Lawal Nuhu Suleiman ya haɗa mana sauti da kuma Sani Aliyu da ya haɗa mana shirin baki ɗaya. Badriya Tijjani Kalarawi ke sallama da ku daga nan sashen Hausa na BBC, mu na lafiya.